Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Ko da Salim ɗin yake bata kalla ba, ta yi gaba abin taranta a ɓace. Salim da yake ja'iri ne, sai ya saurin binta yana famar dariya, yana ba ta haƙuri amma bata saurare shi ba, ta yi ciki abinta. Daga lokacin suka fara wasar ‘'yar ɓuya ita da Aliyu, ko hanya ba ta bari ta haɗa su in har dai ba abbanta na gida ba, to bata yarda ko bakin ƙofar falonta ta fito ba, don ko duk inda take da ta ji motsinsa sai ta ɓuya. Don haka yau da ta fahimci a gidan ya wuni ba tare ta fito ko bakin ƙofa ba, har sai da mai aikinta ta tabbatar mata ya fita shi da momi. Da maraice likis ta je ta sako takalminta ta fece. Harabar wurin shan iska ta nufa wacce aka yi da zana ko na ce bukka, wadda aka ƙawata cikinsa da kujeru masu haɗe da teburansu na shan drinks ɗin yamma, wanda wurin ke gefen ɗan ƙaramin lambun da ke cikin gidansu. Tana ƙarasawa ta hangi Salim zaune shi ɗaya da tarkacen wayoyinsa yana faman latsa-latse. Ihsan ta ƙarasa ciki tana cewa, "Ashe dama nan kayo shine baka gayyace ni ba?" Salim ya ajiye kofin kofi ɗin da ke hannunsa yana kallonta kafin ya ce,
"Ke da yake fushi da ni, ko na kira wayanki ba kya ɗauka?"
Ihsan ta ja kujera ta zauna tana hararsa kafin ta ce, "Ai kai ne ka bani haushi, amma yanzu ai na huce." Dariya ya kafin ya miƙa mata kofin ɗin hannunsa yana cewa,
"Wai me haɗa ke da yaya Aliyu ne ake ta wasan ‘'yar ɓuya?"
Ihsan ta riƙe kof ɗin da ya bata a hannu, idanuwanta a warwaje, ta ce da shi, "Wallahi kama shi ne yana waya da budurwarsa."
"Wai ma ka ji abin da yake faɗa kuwa?"
Ta jinjina kai kafin ta ɗora da, "Wallahi yaya Ali ɗan iska ne, wai har wani cewa yake mata." Ta shiga bashi labarin abin da ta ji suna kwasar dariya, sai ta ɗora da cewa, "Ai wallahi na so a ci da wayata in rekodin ɗin in kai wa abbawar ya ji." Dariya suka sa Salim yana cewa,
"Dan ke muguwa ce ko?"
Sai ta saurin cewa, "Wallahi da gaske nake, ba dai ni yake takurawa ba." Salim ya tallaɓe haɓar shi yana jinjina lamarin. Daga ita har shi ba su tahowar shi ba, sai suka gan shi a gabansu. Gaba ɗayansu suka tsure a wurin, babu wanda ya ƙwaƙƙwaran motsi. Ali ya haɗe hannuwansa a ƙirjin shi, ya jingine da bangon yana kallon su ta cikin farin gilas ɗin da ke manne da idanun shi, cikin miskilanci da isa ya ce da su,
"Dariyar me kuke? Munafukai?"
"Wallahi yaya ba maganar ka muke yi ba." Sai Salim shi ma ya saurin cewa,
"Eh wallahi yaya."
Salim ya magana cikin sanyin jiki. Shi ko Aliyu ya sa hannu ya cire farin gilas ɗin da ke fuskar shi yana kallon su da firgitaccen idanunsa kafin ya ce da su,
"Dama kun ji na ce magana ta kuke yi, amma me kuke yi wa dariya?"
A yanzu Salim ɗin ne ƙarfin hali ya miƙe yana cewa,
"Wallahi yaya ita ce take dariya badda ni."
Ali ya maka mishi wani rankwashi a ka wanda ya sa shi dafe kai ya fice daga bukkar yana faman susar kai. Ya ja kujera ya zauna yana kallon Ihsan fuskar shi a haɗe ya ce da ita,
"Wa na kama?"
Ihsan ta rikice ta rasa abin faɗa sai faman zazzara idanuwa take har idanuwanta sun kawo ƙwalla.
Abunka ga mara gaskiya. Ali ya ɗan kaɗa kai kafin ya ce,
Ba kuka na ce ki ba, sauka ƙasa.
Ba musu ta dire ƙasa saman gwiwonta tana faman ba shi haƙuri. Ya watsa mata wani kallo kafin ya ce,
Ai yau sai na goge renin da ke tsakanin ni da ke.
Isan soma kuka ta yi tana cewa, Ni wallahi ban rena ka ba, na rantse da Allah, ko Ali. Ali ta ce,
Ƙarya kike, ai yanzu na kama ki. Da ba dariya ke min ba wancan lokacin da kika kama ni a ɗaki? To ai yanzu ku kuka zaki da idanunki.
Ta girgiza mishi kai alamar a'a, tana sharar ƙwalla. Ali ya gyara zaman shi a saman kujera, sannan ya ƙara da cewa,
Ki lainin sosai, yarinya, yau horuwa zaki, kin ji ko?
Tana sharar ƙwalla ta gyara durƙusar da ta yi kamar yadda ya umarce ta, sai faman sharar ƙwalla take yi tana ta zubar da hawaye. Ali kuwa bai bi ta kanta ba, ya ciro wayarsa daga cikin aljihu ya ci gaba da latsawa, ya bar ta tana faman kukanta ko a jikinsa. Da ta ishe shi ma da magiya, sai ya saki earpiece ya naɗe kunnen shi. Bai sake kallon ta inda take ba, sai da ya ga lokacin sallar magariba ya karato, sana ya miƙe yana kallonta, ta sha kukanta ta gaji har ta gama. Ya watsa mata wata harara, sannan ya ce da ita,
Tashi ki tafi, mara kunya kawai.
Ganin ba ta da niyyar tashi, ya miƙe ba tare da ya saurari abin da za ta ce ba, ya gaba ya bar ta a nan. Isan ta raka shi da harara tana murza idanuwanta har ya ɓace, sana ta miƙe da ƙyar, duk jikinta ya mata tsami, da ƙyar take jan ƙafafuwanta har ta samu ta shige falo. Sai ta haɗe da Salim yana ganin ta tuntsire da dariya, yana cewa,
Wai ba dai kina nufin yanzu kika fito ba.
Isan ta watsa mishi harara ta wuce falonta jikinta na faman kwankwatsa. Yau kam Isan ta tantance aya da tsakuwa, don tana sallama ta kwanta abinta ko abincin dare ta samu ta ci ba, ta sha magani ta kwanta. Washe gari tun da ta farka bata fito ƙasa ba, a falonta ta zauna ta karya ita ɗaya, sana ta koma ta kuma kwanciyar ta abinta. Har yamma bata fito ba, tana kwance tana faman game da wayarta. Kiran mominta ne ya shigo cikin wayar, ta zana kore da ɗan yatsanta, sana ta kara a kunne. Hello my mommy, barka da yamma. Daga can ɓangaren mami ta amsa da, wai laifin me ake miki yau da ba za ki fito ba? Isan ta turo baki kafin ta ce, ba komai momi, hutawa kawai nake yi. Mami ta ɗan ja ƙaramin tsaki kafin ta ce, to ai sai ki fito, ga kai ɗin yayanku ta zo. Haushi ya ƙara kama Isan, ta yamutse baki kafin ta ce, to ni me zan mata momi? Ke ban san shirme, ki fito na ce tun kafin ranki ya ɓaci. Bata saurari abin da za ta ce ba, ta gimtsa wayar. Haushi ya idda kashe Isan tsawon wasu 'yan daƙiƙu cike da takaicin takurar da aka yi mata ta nufi wurin wardrobe. Kayan bacci ne a jikinta, ƙananan riga da wando marasa nauyi. Don haka, doguwar riga ta fito baƙa mara nauyi ta gyara ɗaurin ribon ɗin da ta ƙulle gashin kanta da shi wanda duk ya murmurje, sana ta fice. Tana sakowa falon ta fara karo da Salim wanda yake ƙoƙarin hayowa, yana ganinta ya ja ya tsaya yana cewa,
Yauwa sis, taho ki ga Anti Kairat tana ta tambayar ki.
Isan ta yamutse baki ta ce, tana da kyau ne? Sai Salim ya saurin cewa,
Sosai ma, ke dai sauko ki ganta.
Bata kula shi ba, ta bi bayan shi, yadda ta ga yana zumuɗi ma sai ya ba ta haushi, don ita bata gama wani abun zumuɗi ba a nan. A falon zama na ƙasa suka tarar da su mami, Abba, Yaya Aliyu, sai kuma ita Kairat ɗin da wata ‘yar budurwar yarinya, wataƙila ƙanwata ce, an cika gabansu da kayan ciye-ciye da lashe-lashe. Isa ɗin ce ta kafe su da kallo kafin ta nemi wurin zama ta zauna, tana cewa, wannan dama ita ce antin tamu? Ta yamutse baki ta kuma cewa, sannin ki da zuwa. Karar ta yi murmushi tana kallon Isan ɗin ba tare da ta ba ta amsa ba. Aliyu kuwa sai faman rawar jiki yake kamar wani ango. Isan ku ta ƙare masa kallo ya ƙara ba ta wani haushi. Daga inda take zaune ta rinka yi wa Salim signal da ido, shi ma kuwa ya kamar bai ganta ba. Gab da sallar magariba suka tafi bayan an musu 19 ta arziki, direban su ya ɗauke su suka tafi abinsu.
Gulma na cin Isan tun kafin su koma cikin gida daga rakiyar baƙin ta soma korawa Salim jawabi. Waya ce wannan ce Kairat ɗin? Ya Salim, wallahi ni ma na ɗauka wata haɗaɗɗiya ce. To! Salim ya zaro idanu yana cewa,
Yanzu kina nufin wannan bata haɗu ba?
Isan ta taɓe baki kafin ta ce, ina kyan anan, kana ganin ta wata baƙi ƙirin da ita.
Tab,
Sai Salim ya saurin cewa,
Ke dai kawai kishi kike yi, amma aikin san ba finta kyau kika yi ba, sai dai kawai ki nuna mata hasken fata.
Isan ta watsa mishi wata harara kafin ta ce, waɗin zan yau kishi yaya Aliyu, top ɗijon. Salim ya yi dariya ganin yadda ta zaro ido kafin ya ce,
To ga alama, kina ta kushe mashi mata? Ni gani nake ma kaman tafi ki kyau. Nan da kike ganin ta, likita ce babba a asibitin mahaifinta da ya gina.
Isan ta watsa mishi harara ta shige cikin gida ba tare da ta sake duban inda yake ba, ta bar shi yana mata dariyar mugunta don ya san mutuniyar tasa da muguwar ƙuluwa da alama ta ƙule. Yau kan wurin cin abinci hirar yarinyar yaya Aliyun kawai ake, inda Momi da Abba ke ta faman yaba nutsuwar yarinyar. Isan kuwa kowa ma haushi yake bata, don ita yadda ta tsani Aliyun haka yarinyar ta sa ma take jin ta tsane ta, wato dai ƙiyayyar yayan tata ta sa ta shafe ta kenan. Bayan sun gama cin abincin ne Abba ya sanar da su gobe kowa ya tashi da safe don Safana za su tafi, daga nan su wuce Musawa akan maganar auren Aliyu. Ba ƙaramin daɗi ne ya kama Isan ba don bata taɓa zuwa ba, wannan ne zuwansu na farko Najeriya ita da Salim, banda Aliyu wanda kusan duk shekara sai sun zo shi da abbansu gaisar da 'yan uwa da abokan arziki. Laifin daɗi ƙarewa. Masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.